Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tayar. A yau muna Alhamis 25 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya musanta rahoton hukumar kula da basussuka ta ƙasa DMO na cewa yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka karɓi bashi daga ƙetare. Gwamnan ya bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ibrahim Muhammad ya fitar. Ya ce akwai kuskure a cikin rahoton da hukumar ta fitar akan gwamnatin jihar ta Katsina. A nan kuwa, hukumar shirya fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta haramta wa masu shirya fina-finai a jihar shirya fina-finan daba da na Dauda a jihar. Shugaban hukumar Abba El Mustapha ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook. Ya ce sun ɗauki matakin haramta shirya irin waɗannan fina-finan ne biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da mutane ke shigarwa game da shirya irin waɗannan fina-finan. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu zai ƙaddamar da wasu ayyuka a watan Mayu mai kamawa. Wike ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a ranar Talata. Wike ya ce shugaban zai ƙaddamar da ayyukan ne bisa murnar cikarsa shekara guda a da hawa kan karagar mulki. Kwamitin mutane bakwai da babban alƙalin jihar Edo ya kafa na gudanar da bincike akan mataimakin gwamnan jihar Philip Shuaib na zargin rashin ɗa'a da ake yi masa ya fara zama a kan lamarin. Kwamitin ya fara zaman ne a jiya Laraba, inda kwamitin ya bayyana cewa da zarar ya kammala bincike a kan lamarin zai miƙa bayanan ga alƙalin. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da kuɓutar da ƙananan yara 30 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙauyen Kasai da ke cikin ƙaramar hukumar Batsari a jihar a ranar Litinin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ali wato Abubakar Sadiq Aliyu ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Sadiq ya ce nasarar ta samu ne bisa haɗin gwiwar jami'an tsaron su da masu ruwa da tsaki a jihar. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.